أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato tashar Alwilaya TV Hausa, wadda muke kawo muku shirin nan namu na wato abun koyinmu, wanda muke tattaunawa akan wato ainihin halaye nagari waɗanda su ne waɗanda za su taimaka mana wajen rayuwarmu ta yau da gobe. Domin su waɗannan halaye nagari dukkanin ɗan adam yana buƙatar su a wajen rayuwa, sawa'un ko da ku musulmi ne ko da ba musulmi ba. Idan muka ɗauki siffofi da dama, za mu gansu wato ainihin siffofi ne waɗanda kowa yana buƙatar su, ko kuma in ce siffofi ne waɗanda dukkaninsu mushtarakai ne ga ɗan adam wanda yake rayuwa, sawa'un yana da addini ko ba shi da addini. Mafi yawancin siffofin kuma ɗan adam yana so ya ga ɗan uwan shi ɗan adam yana ɗauke da ita, sai dai waɗanda ba a rasa wanda suka kauce wa ɗabi'a da fitira ta ɗan adam. To kuma mun riga mun yi bayani dama tun farko, tun daga muƙaddima, cewa shi hali na gari ana koyarsa ne, ko kuma akhlaq wato koyarsu ake yi, ba wato ainihin ɗan adam yana zuwa da su ba ne ba. To saboda haka ko da mutum wani addini yake yi, to zai zamanto cewa a cikin wannan addini ɗin akwai yanayi da nau'o'i waɗanda suke koya, wanda yake koya wato halaye nagari. Sannan kuma a cikin al'umma, tun daga gida har zuwa makaranta har zuwa wato ainihin kasuwa, kowanne akwai yanayi da na wanda yake tafiya akan hali da ɗabi'u nagari, wanda shine yake kiyaye ɗan adam da kuma rayuwar shi tsakanin shi da sauran 'yan adam. To kuma mun gani a cikin silsila da ta gabata da zamammaki da ya gabata na wannan shiri cewa wace irin kima a hali nagari yake da shi, sannan kuma wane irin riwayoyi ne, hatta ayoyi waɗanda suka yi magana akan halin ƙwarai, wanda babban misali ya ishe mu cewa Allah Subhanahu wata'ala da kanshi yake cewa ma'aiki, tsira da aminci su tabbata a gare shi da iyalansa, cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, wato kai haƙiƙa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi kana kan bisa wato manya-manyan halaye, ko kuma bisa hali wanda yake babba na ƙwarai. To kaga wannan shaida ce wadda kuma mun gani a rayuwar ma'aiki hakikatan yana bisa halaye na ƙwarai, wanda dukkaninsu waɗanda suka rayu da shi tun kafin annabta da kuma bayan aike, dukkanin shi kowanne wato ainihin suna faɗa cewa irin halaye na ƙwarai da ma'aiki yake da su, wanda mun san cewa yana ɗaya daga cikin halaye waɗanda yake sananne na ma'aiki, wanda suke ce masa as-sadiqul amin, wato mai gaskiya kuma amintacce, wanda gaskiya da aminci a wasu halaye ne waɗanda suke masu girma wanda ma'aiki sallallahu alaihi ya siffanta da su, sannan kuma ya koyar da al'umma, ya rayar da al'umma akan waɗannan halaye nashi waɗanda yake ɗauke da su, wanda dama ba abu ne wanda yake wato ainihin na mamaki ba ma'aiki ya kasance tun kafin aike, wato ainihin aike na annabta, ya zamanto cewa yana ɗauke da manya-manyan halaye wanda ya fi kowa kyawun hali a wannan zamani nashi. Saboda wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake so ya aiko shi a matsayin annabi, to hakikatan Allah sai ya ɗora shi bisa waɗannan halaye na ƙwarai, ta yanda tun daga haihuwa har zuwa Wato ainihin a aiko shi baya da wata matsala wadda idan ya zo ya faɗi saƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan hali zai sanya mutane su ƙi karɓar shi. Saboda haka shi yasa a wani ƙauli yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, wato Ubangiji na shine ya ladabtar da ni, wato ya san ya wato ainihin ya tarbiyyance ni, sannan kuma ya kyautata tarbiyyata da kuma wato ainihin mu'amalata da mutane. To wannan shi ne manzo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka ba abun mamaki ba ne wannan, koda ku annabi ne, ballantana kuma annabin ma a matsayin annabin ƙarshen zamani, wanda kuma babu ma'aiki a bayansa, sannan wanda Allah subhanahu wataala ya aiko sa ga dukkanin talikai. Saboda haka kamar yadda aya take faɗa cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, wato ma aiko ka ba face ga dukkanin halittu, ga dukkanin talikai a matsayin mai bishara da kuma gargaɗi. To kaga wannan cewa ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka dole ne hankali ma yana hukunta ya zamanto cewa yana da kyawawan ɗabi'un da zai zo ya yaye al'umma wadda take bisa kyawawan halaye. Shi yasa za mu ga Imam Ali alaihi salam ɗaya bayan ɗaya ya bi ma'aiki a cikin waɗannan halaye. To a zaman da ya gabata muna magana akan duba marar lafiya. Duba marar lafiya ɗin nan mun yi bayani akan cewa fa'idojin shi, wato ainihin ƙarfafa, musamman abin da ya shafi ƙarfafa shi marar lafiya da daɗaɗa masa a ransa, ruhinsa, domin ya zamanto cewa ya ji daɗi. Wannan kuma zai taimaka masa wajen wato ainihin samun lafiya. Sannan mun yi magana akan cewa irin fa'idar da yake da shi wajen taimakekeniya wa juna, musamman ma yadda al'ummarmu muke rayuwa, kowa sai mafi yawancin mutane sai sun fita domin nemo abin da za su ci su sha a wannan ranar ko kuma ranar da za ta zo, wato gobe kenan. To saboda haka Imam Ali alaihi salam bayan umarni da yake yi wa sahabbansa cewa idan kun je wanda yake hanyar duba mara lafiya kamar yana hanyar aljanna ne, sannan kuma idan ya zauna rahama Allah subhanahu wata'ala za ta wato ainihin game shi gabaki ɗaya. To za mu ga cewa to kuma shi ma akan kanshi Imam Ali alaihi salam idan mutum ba shi da lafiya yana zuwa ya dubo shi, kamar yadda ya je duba wani mutum da ba shi da lafiya yake cewa, sai yake ce masa ja'alallahu ma kana min shakwaka hattan lisayyi'atika. Yake ce masa Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan abin da yake damunka ya zamanto cewa wato ainihin gafara ne da kuma yayewa ga laifuffukanka. Yake ce masa kuma marar lafiya ba lada ake bashi ba, amma kuma laifuffukansa da zunubansa zai zamanto cewa sun zube, wato ainihin Allah subhanahu wata'ala ya yaye masa, kamar yadda ake cewa rashin lafiya kafara ce. Allah subhanahu ma mukan yi wa mutum addu'a Allah ya sanya kafara ne, wato Allah ya sanya yafewa ne na zunubai. Zunuban da mutum yake ɗauke da su, maimakon ya je lahira Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabe shi da wasu jarabawoyi waɗanda kuma sakamakon wannan zai Allah subhanahu wata'ala zai gafarta masa waɗannan laifuffuka da kuma zunubai nasa. Saboda haka yake cewa kuma shi ita lada ana samunta ne ta hanyar aiki, ta hanyar magana da harshe da kuma aiki daga babba. Wato lada ana samunta ne ko dai ka yi sallah, ka ambaci Allah da baki, ko ka yi nasiha, ko ka ba da shawara, gashi nan dai abin da ya shafi baki, ko kai karatun Alkur'ani mai girma, ko kuma aiki daga babba a ciki kamar sallah ta tara duka, akwai magana da harshe, sannan kuma akwai aiki daga babba, ko kuma tafiya neman halas shi ma yana da lada, ko kuma tafiya taimakawa wani daga babban jikin mutum. To duk dai wannan akwai lada a ciki.
To saboda haka shine yake cewa wa innamal ajru fil qawli bil lisani wal amali bil aidi wal aqdam. To wannan kenan, domin shi ita lada ana samunta ne ta hanyar magana da harshe da kuma aiki da hannaye da kuma ƙafafuwa. Wasu daga cikin wato ainihin nukutoci da za mu iya bayyanawa na yadda Imam Ali alaihi salam yake zuwa duba mara lafiya, akwai sahabinsa da ake ce masa Sa'sa'a. Sa'sa'a ya yi rashin lafiya, kuma yana ɗaya daga cikin wato ainihin mabiyan Imam Ali, sannan yana ɗaya daga cikin wato manya-manyan masoyansa da kuma na kusa da shi. Sai ya kalle shi yake cewa, na san cewa kai wato ainihin kana da sauƙin, kana tafiya ne akan wato sauƙin rayuwa, wato ina ganin ka a matsayin mutum mai tafiya da sauƙin rayuwa, sannan kuma mutum ne mai taimako. Wato shi Sa'sa'a kenan, Imam Ali alaihi salam da ya je duba shi yake gaya masa wannan. To kaga wannan zai ba mu wato ainihin in ka je wa mara lafiya ka faɗa masa wasu halaye, wasu abubuwa masu daɗi, in naka yabe shi ne, in naka ƙarfafe shi ne, in naka duk kowanne iri ne, kowace magana ce dai mai daɗi wadda za ta taimaka ya zamanto na farko ka buɗe hira tsakaninka da shi, da wala Allah in yayi shiru, a shiru kuma akwai tunani da damuwa, to amma a magana kuma akwai mantawa da matsaloli da halin da mutum yake a ciki, wannan kuma zai taimaka masa. Saboda haka sai Sa'sa'a ya amsa masa da cewa wa anta ya amiral mu'minin, inna Allaha fi ainika la'azim, wa innaka bil mu'minina larahim, wa innaka bi kitabillahi la'alim. Shi ma sai shi wannan sahabi nasa yake cewa kai ma ya amiral mu'minin kana da rahama ko kuma kana da tausayawa ga wato ainihin muminai, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana da girma a idanka, wato kana ganin girman Allah subhanahu wata'ala, shi yasa har kake irin waɗannan halaye ɗin na hatta ɗaya daga cikin mutane waɗanda ba komi ba ne ba, ba kowa ba ne ba, ya yi rashin lafiya kuma ka zo ka duba shi. Na farko kana ganin girman Allah, sannan na biyu kana tausayin bayin Allah, wato kana tausayin muminai kenan, sannan kuma kai masani ne ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga yanzu a nan za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam ya buɗe wato hiwar, wato tattaunawa tsakanin shi da mara lafiyan da ya je duba shi, sannan kuma ya faɗa masa magana mai daɗi, shi ma ya ji daɗin ta, shi ma ya gaya masa magana mai daɗi. Sannan lokacin da ya zo zai fita, shi Imam Ali alaihi salam daga wajen wannan sahabi nashi da baya da lafiya, sai yake ce masa, ya Sa'sa'a, la taj'al iyadati fakhran ala qaumik, fa inna Allah ta'ala la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wato ya kai Sa'sa'a, kada ka sanya wannan dubiya da na zo na yi maka, kada ka sanya ta a matsayin abin alfahari akan mutanenka, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya son kulla mukhtalin fakhur, wato mai ɗagawa, mai kuma wato ainihin girman kai. To saboda haka wannan wata bayan da aka tattauna aka yi magana tsakanin shi da shi, bayan da ya zo zai fita kuma sai yake masa kuma wata wasiya ko nasiha mai matuƙar muhimmanci. Kada ka ga misali ni a matsayina na wato shugaba na musulmi gabaki ɗaya a duk inda suke, kada ka ga zuwa dubiya da na yi maka, kada ka ɗauke ta a matsayin cewa wannan wani abun alfahari ne a wurinka, har ka ɗauka ƙila kana alfahari cewa hatta ai da na rashin lafiya ma wani ya zo ya duba ni, ko shugaban ƙasa ya zo ya duba ni, da dai abin da ya kama da haka, ko sarki ya zo ya duba ni. A'a, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya son mai girman kai mai kuma alfahari, kulla muhtalin fakhur, wato mai alfahari.
Saboda haka wannan nasiha ce wadda ita ma tana da matuƙar muhimmanci ya zamanto cewa mun riƙe ta. Shi girman kai dama dai muna magana ne akan tawazu, to yana so kenan ya zamanto shi ma ya ƙasƙantar da kanshi, kada ya zamanto cewa wannan ya zame masa wata sila, wani dalili na ɗaukaka, wato hura hanci kamar yadda muke faɗa, ko kuma wato ainihin wato girman kai da ɗagawa cewa ai ni ina da wani matsayi na daban, shi ya sa ma har wato ainihin wane ya zo duba ni. Wanda inda shi ma wanan da ya zo duba shi ɗin da a ce shi yana da wannan halin, to kuma da ba zai zo duba shi ba. Kaga kenan abin da ya fi shine ya zamanto cewa shi ma ya yi koyi da wannan shugaban muminai wanda ya zo duba shi. To kaga kenan zai ɗau cewa a to lallai baya da girman kai, to ni ma kada in yi girman kai, ni ma idan na ƙasa na ko sa'a na ko duk wanda muke ɗaya da shi ko na sama na ko ma waye ya yi rashin lafiya, ma damar wanda yake wato ainihin in je in duba shi ne, to ni ma zan je in duba shi. Sannan kuma zai ɗauki darussa da yawa, ba iya girman kai ko kuma ƙasƙantar da kai kaɗai zai wannan mas'ala ɗin za ta iya magancewa ba, za ta iya magance abubuwa da yawa. A matsayin shi na Amirul Muminin ya zo ya yi wannan, to kaga za mu ɗauki mu shiga mu ta dubawa. To kenan bayan rashin girman kai ɗin ma da tawazu'un da yake da shi, to kuma yana da hali iri na kaza, hali duka waɗannan wani halin baya yiwuwa shi kaɗai, dole sai an haɗa shi da wani hali a tare tukunna yake yiwuwa. To kaga kenan wannan ba zai yiwu ba ya zamanto cewa wato ainihin mun gafala ko kuma mun rufe ido akan shi. Shi girman kai baya, afuwan, shi ƙasƙantar da kai baya wato wulaƙanta mutum, sannan kuma girman kai baya ɗaukaka mutum. Kamar yadda ake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya ƙasƙantar da kanshi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi. Wato in kana neman ka ɗaukaka, to ka ƙasƙantar da kanka ga halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma mutum ya yi saɓanin haka, wato yana ganin cewa shi babba ne, shi mai girma ne, shi ba wanda ya isa, baya da sa'a, ba wanda ya isa ya zo ya ce mai kaza da kaza, ba wanda ko kallon shi ma ba wanda ya isa ya yi, ko ma ba ma wanda ya isa ya yi magana da shi. To a nan kaga kenan mutum ya ɗauki hanya ta ƙasƙantar da kanshi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mutum a matsayin ƙasƙantacce, ko kuma Allah mutum ya zama ƙasƙantacce a idan Allah subhanahu wa ta'ala, to kuma zai zama ƙasƙantacce a idan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan wata wato manƙaba ce, ko kuma mu ce wani hali ne wanda lallai hakikatan muna buƙatar shi a cikin kowane hali na rayuwarmu, sawa'un muna wato ainihin tare da abokanmu ne, ko kuma muna tare da iyalinmu ne, ko muna tare da maƙotanmu ne, ko abokan aiki, ko abokan kasuwanci. To waɗannan gabaki ɗayansu suna buƙatar ya zamanto cewa kana musu hali na ƙasƙantar da kai, ba hali na wato ainihin ɗaukaka kai da kuma kumburi da kuma wato ainihin hura hanci da nuna cewa kai kai ne kai kuma babu wanda ya kai ka. Saboda ko annabawan Allah subhanahu wata'ala da suka zo a cikin su babu wanda ya ɗagawa kuma ya yi girman kai, bal dukkaninsu idan muka koma za mu ga wato ainihin suna mu'amala da mutane musamman ta hanyar abin da ya shafi ƙasƙantar da kai ɗin wannan, za mu ga cewa suna mu'amala da mutane daidai wa daida, ko kuma wato ainihin yadda ya dace a tafi da su. Shi yasa wasu daga cikin annabawa, kafiran da suka ƙi yin imani da su suke ganin cewa ai wannan kawai mabiyan shi ai kawai makaskanta ne, kamar da ake cewa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Wato muna ganin cewa babu waɗanda suke bin ka illa face mutanen da suke makaskanta ne. Wato mabiyan naka da suka yi imani da kai ba wasu mutane ne ba, makaskanta ne. Saboda mi ake ce masa haka? Saboda ya kasance yana mu'amala da Waɗannan talakawan ko kuma waɗannan mutanen mabiyan nashi cikin wato ainihin hali na ƙwarai, hali na ƙasƙantar da kai. Saboda haka wannan kuma ya sabbaba ya iya janyo mutane jikinsa su zo su yi imani da shi. So kuma waɗanda maslahar su ba a nan take ba, wato ainihin saɓanin maslahar su ne mutane su ringa imani da wannan annabi ɗin, sai ya zamanto cewa su kuma sun ji haushi har suna gaya masa magana cewa mabiyan naka ma wato ainihin kaskantattu ne, sannan kuma ba ma ganin cewa kuna da wani fifiko a kanmu, bal ma muna ganin ku ko maƙaryata ne. Saboda me? Saboda idan ya zamanto cewa su azzalumai ko kuma wato ainihin masu mulki ko kuma masu wato ainihin bautar da mutane, idan wani ya zo yana so ya fitar da su, ya fitar da wannan al'umma daga cikin wannan tarko na bauta, na ƙasƙantarwa da kuma wulaƙantawa da ake wa bayan Allah, to in wani ya zo yana so ya fitar da waɗannan mutanen daga cikin wato ainihin wannan ƙangi ɗin, to su waɗannan masu mulki ɗin ko masu juya wannan al'amura na wannan zamanin za su ringa tuhumar shi da abubuwa, kalmomi daban-daban a ciki, shine kamar ita wannan aya ɗin da muka faɗa. Sannan kuma wasu za a hatta ma za a tuhume shi da cewa shi majnun ne, wato wanda baya da hankali. To kaga a nan dai za mu fahimci cewa Imam Ali alaihi salam ya siffantu da dukkanin siffofi na wato ainihin na ɗaukaka da kuma wato ainihin girma, sannan kuma ya yi imani mutlaki, wato ainihin ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yana ganin cewa babu wani wanda ya cancanta ya zamanto cewa an ga girman shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kaga zai sanya ya zamanto ya ga girman Allah subhanahu wa ta'ala, yana ganin ya yi imani da shi, sannan kuma ta gefe guda kuma yana girmama bayansa, sannan yana kaskantar da kanshi a dangane da mu'amala da su waɗannan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan wata siffa ce wadda hakikatan za ta taimaka wa al'umma wajen ginuwa, wanda duk inda mutum ya je zai zamanto cewa za a samu ci gaba idan akwai wannan hali na kaskantar da kai a cikin al'umma, domin yana baiwa mutane dama domin su gabatar da abu na ciyar da al'umma gaba a cikin kowane irin yanayi. Amma idan ya zamanto akwai girman kai, wane ai bai isa ba, ko da ko in an ƙyale shi zai zo ne da abubuwa waɗanda al'umma za su ci gaba, to ba za a bar shi ba, saboda ai shi ba wane ba ne ba kuma ɗan wane ba ne ba. To wannan kenan dai, insha Allahu sai Allah subhanahu wataala ya sake sada mu a cikin zama na gaba wanda za mu ƙara ci gaba daga inda muka tsaya, ɗauke da wasu halaye ɗin waɗanda za mu iya tattaunawa a kansu a cikin wannan shiri. Har zuwa wancan lokaci nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.